Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa masu kallon mu nesa da kusa, barkanmu da sake kasancewa a wannan fili namu mai albarka wanda muke yinsa dan alhazanmu. Bayani a taƙaice dangane da aikin hajji da umra. Allah ya ba mu dacewa kuma ya karɓa mana. Yau za mu fara magana akan aikin hajji, tunda mun yi magana akan umra, mun yi magana akan dukkan abubuwan da suka biyo daki-daki. So ayyukan hajji suna farawa ne a ranar 8 ga watan Zulhajji. Ranar 8 ga watan Zulhajji shine ake cewa yawmu tarwiya, ake cewa yawmu at-tarwiya. Ranar 8 ga wata Alhaji zai harraka daga garin Makka ya tafi wani wuri da ake ce da shi Mina, da ake ce da shi Mina. To abin da ake da buƙata shine mutum zai wanka, zai sanya turare, ya ɗauki niyya, ya sanya libasul ihram ɗinsa, ma'ana ya sanya kayansa na ihrami. Niyya, ya wanka, ya sa turare kafin ya sa ihrami. Kullum a cikin wannan bayani in na ce a sa turare, to ina nufin kafin a ɗaura ihrami nake nufi. A gyara jiki, sannan ko mutum sai ya ɗauki niyya, labbaika Allahumma hajjan ko labbaika hajjan, Allah na yi niyyar aikin hajji, labbaika la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haka ake yi ranar 8 ga wata. Sai mutum ya tafi Mina, zai zauna a Mina tun da safe zai fita. An so Alhaji ya fita da wuri da safe. Kar ku manta, ana fita Mina ne ranar 8 ga wata. Ya ku yan uwa alhazai, akwai masu riga malam masallaci su tafi tun ranar 7. Wannan saba sunna ne, saba shari'a ne. Don Allah hukumomin alhazai, don Allah jagororin alhazai, ku yi ƙoƙari ku ɗora alhazanku akan sunna, ku ɗora su akan daidai, ku daina sa suna saba Allah, suna saba manzan Allah a cikin ayyukan da suke yi na aikin hajji. Tura alhazai su tafi Mina tun ran 7 ga wata kuskure ne. Haka kuma tura alhazai su tafi Arfa tun ranar 8 ga wata kuskure ne. Kun ga yanzu Annabi ya ce a tafi Mina 8 ga wata, a tafi Arfa 9 ga wata. Amma abin mamaki, akwai wanda suke riga malam masallaci suna koyi da 'yan ƙasar kaza, 'yan ƙasar kaza. Ina ruwanku da su? Ku da kuna da malamai sun karantar da ku addinin ku, sun karantar da ku bayanin aikin hajjin ku. Da haka da Allah, abin nan da wasu mutane suke yi na riga malam masallaci a cikin ayyukan nan, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Allah ganar da mu. Da haka a ranar 8 ga wata mutum zai tafi zuwa Mina, ya je ya zauna a Mina, zai sallar azhar da la'asar da magariba da isha'i da asubahi, kullu salatin fi waqtiha. Kowace sallah zai yi ne a kan lokacinta, kuma zai yi ƙasaru. Duk mai raka'a huɗu zai mata ƙasaru: azahar ƙasaru, la'asar ƙasaru, isha'i ƙasaru. Amma fa ba a haɗa sallah a Mina. Abinda nake nufi, a Mina ran 8 ga wata ba a jawo azahar da la'asar a haɗe. A Mina ran 8 ga wata ba a haɗa magariba da isha'i. Wanda za ka ga wasu alhazan suna kuskure a cikin hemominsu, kaga kawai mutum ya tashi da sunan ko malami ko limami, kawai sai ce sahu a daidaita, bayan an yi magana ba a ce za a yi isha'i. Ba daidai ba ne, saba wa sunna ne, kuskure ne. Kowace sallah fi waqtiha ake yi, amma ana yin kasaru. Sannan hatta 'yan Makka su ma za su tafi kuma za su yi wannan kasaru. Manzo Allah bai umarci mutanen Makka su cika sallah ba dan su a Makka suke. Wannan shine wato a ranar 8 ga wata abin da Alhaji zai yi. To wani zai iya tambaya, to me zai idan ya je? Zai zauna ne ya ta talbiya, ya ta addu'a, ya ta karatun Alkur'ani, ya ta ambaton Allah, ya ta dukkan abin da zai yi na alkhairi. A daga cikin kurakurai da mutane suke yi a Mina shine wato shagaltuwa da wasu abubuwa daban ba na ibada ba. Wala mutum sai shafe wajen awa 2, awa 3 wai yana neman wai tuwo, wai shi dan Najeriya. Don Allah Alhaji, ina za a samu tuwo a nan? Alhaji, dan Allah ina za mu samu burabusko?
Haba a karama kalla, yanzu a rana ɗayan nan ba za ka yi haƙuri da burabuskon nan ba, ba za ka iya haƙuri da tuwon nan ba. Mutum ya ta yawo, ko kuma mutum ya ƙare ranar Minan nan gaba ɗaya yana yawon neman sabil. Don Allah, ina kaga ake raba sabil, ake raba abinci, ina kaga ake raba ruwa? Wannan ba daidai bane, kuskure ne. Akwai, alhamdulillah, duk hemomin nan akwai masu sai da abinci. Yan uwanmu yan takari, Allah musu albarka, Allah saka musu, suna bin mu duk inda muke, su je su rinka dafa mana abinci. Amma mutum ya fita yawo ya je karar da lokacin ibadarsa akan neman abinci, yana neman tuwo, yana neman sabil, wannan ba daidai bane, sai dai in ya zama larura bayan da zai. Allah ganar da mu. Sai ranar 9 ga wata, bayan alfijir ya keto, to sai mutum ya rinkaya ya tinkari Arfa kenan. Ranar 9 ga wata bayan fitowar alfijir. To ita kuma Arfa ana yin sallar azahar da la'asar kasaru da jam'i a wani masallaci da ake ce da shi Masjidu Namira, idan an samu dama. Manzon Allah ya yi wa sahabbai jam'i azahar da la'asar a wannan masallaci. Kamar yanzu ma duk limami da hukumar Saudiya ta saka zai jagoranci limanci da huɗuba Arfa a wannan masallaci yake. Amma kar ku manta ya ku alhazai, wannan masallaci fa na Arfa ba a cikin Arfa yake ba, a wajen Arfa yake. Da haka idan an haɗa sallar azahar la'asar, to a tsallaka a fita daga masallacin, a fita. Za ga hukuma ma suna ta koran mutane, suna ce a tafi a je a shiga filin Arfa. Duk wanda ya tsaya a wannan masallaci ya gama addu'o'insa, to bai samu haji ba, bai yi tsayewa Arfa ba. Dan ka'ida a shari'a, duk wanda ya tsaya a wajen Arfa to gaskiya bai da Arfa. Da haka ya kamata a kula da wannan gabar, tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To me ya kamata mutum ya shine, al-insan ya tafarraq ba'da salati bi zikri wa qira'ati al-qur'ani wa du'a'i. Kuma abinda za a shagaltu da shi rana Arfa bayan an haɗa sallah, idan ba ku samu zuwa Masjidu Namira ba, an gane ko, to ku yi sallah a hemominku, kowa ya sallah a jiharsa, kowa ya sallah a masaukinsa, a yi jam'i, liman ya muku azahar ya muku la'asar, sannan kuma a ɗan yi wa mutane 'yan nasiha, a yi musu bayanin me ya kamata su yi. To addu'a za a tashi a yi ta fafatawa. Dama rana Arfa rana addu'a ne. Allah kai mu, Allah samu na da rabo, ya Allah ka rubuta mu cikin masu samun addu'a da hawan Arfan nan, Allah ka datar da mu. Addu'a ake bugawa na gaske, a daga hannu a yi ta roƙon Allah, a ta maimaitawa, ana yi tun daga azahar ɗin nan har rana ta faɗi. In ka gama ka yi zikiri, ka karanta Ƙur'ani, ka yi salatin Annabi, duk abin da ka ɗebo na shirgin addu'a zuba su a wannan rana, wallahi ba ka yi laifi ba. Ka ta maka addu'a, Allah zai karɓa. Kuma mutum ya yi ƙoƙari ya bi ƙa'ida na wajen yin addu'a. Ba a so addu'a ta ta'addanci, ba a son addu'a ta ainihin wato sharri wa wani da makirci wani. Ka yi wa kanka addu'ar alheri da iyayenka da zawinka ga baki ɗaya. Daga cikin kurakurai da mutane suke a Arfa shine tsayawa a wajen Arfa, kuskure ne. Duk wanda ya tsaya a wajen Arfa fa bai kamar ya zauna a Najeriya ne, kamar ya zauna a Makka ne, bai karisa ba, kuskure ne wannan. Sannan kuma daga cikin kurakurai da ake shine fita daga filin Arfa rana da bata faɗi ba. Duk alhajin da ya fita daga filin Arfa rana da bata faɗi ba, akwai yanka a kansa. Shi ma nan muna kira ga hukumomi da jagororin mutane a daina koran mutane ana naffara su, ku shiga mota, ku shiga mota, tun bayan azahar da kaɗan fa. Wani ma daga la'asar ta yi za a yi ta nafara mutane a ce a shiga mota, a shiga mota, a fita daga Arfa alhali rana ba ta faɗi ba. Kada wani alhaji ya yadda ya bar filin Arfa face sai ya tabbatar ya ga rana ta faɗi. Babu wani magana gaggawa a ciki. Kai da ka baro Najeriya, kai da ka baro ƙasarka, kai da ka baro ainihin wato iyalinka, kai da ka baro kaza kaza ɗinka, saboda Allah ka zo kai gaggawa, ina za ka? Daman daga Arfa in ka zo Muzdalifa za ka tafi. Da haka kada a fita Arfa rana bata faɗi ba. Daga cikin kurakurai da mutane suke shine shagaltuwa da kallace-kallacen wayoyi da chatting a ranar Arfa, da ɗauke-ɗauken hotuna ana turawa gida. Muna Arfa, muna addu'a, mutum ya ɗaga hannu yana addu'a, ana ɗaukan hoton sai yana turawa. Kai yanzu ɗaukan hoto ka zo yi, ɗaukan hoto ka zo yi, ka zo ne ka gaya mutane a tu'allimuna Allah bidinikum? Za ka zo kana gaya wa mutane ne kayi kaza, kayi kaza, ka lalata addinin ka da riya da neman suna da san a san kayi. Ku shagaltu da addu'a da roƙon Allah. Manzo Allah ya ɗaga hannunsa ya ta zabka addu'a Arfa nan, aka ce har ihramin sai yana faɗuwa. Tun da ya fara addu'a daga azhar bai sauke hannunsa ba malam sai da rana ta faɗi.
Sannan kuma ka ga mutum ya kwanta yana bacci, yana cewa makocinsa, da Allah ka tashe ni in rana ta kusa faɗuwa, tashe ni zan yi addu'a. Ka je filin Arfa kana kwanciya kana addu'a. Allah ganar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa mana, Allah ya samu hawan Arfa lami lafiya.